Bana ya kira ruwan dafa kansa, Aisha Humaira na shirin wulaƙanta shi. Ana ta yi wa mai wushirya dariya kan aurensa da 'yar guda. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Bana fa ya kira ruwan dafa kansa tun bayan da rikici ya ɓarke tsakaninsa da Aisha Humaira. A safiyar yau ne dai aka wayi gari da wani postin da Aisha Humaira ta yi, inda ta bayyana wa duniya cewa Bana ya jima yana ci musu mutunci da ita da mijinta wato Rarara. So saboda haka ya fita a idonsu, sannan kuma duk abin da suke suna ɗaga mai kafa, amma akwai abin da yake yi da ya ɓata wa Aisha Humaira rai, take so sai ya zo ya janye maganganunsa kuma ya janye kalamansa. Inda Aisha Humaira ta yi postin a shafinta na TikTok tana kira da Bana da ya fito ya ba da haƙuri, sannan kuma ya janye kalamansa da ya yi na ɓatanci gare ta da mai gidan nata. To a wannan hali ne fa mutane da dama suka fara cece kuce kan cewa Bana ya kira ruwan dafa kansa da sauran maganganu da suke ta tafiya a shafukan sada zumunta. To Aisha Humaira ta ce in har bai zo ya janye kalamansa ba, to za ta wulaƙanta shi kuma za ta nuna wa duniya shi ba kowa ba, za ta kai shi kotu domin kotu ta karɓa mata haƙƙinta. To ma sauraro, ku sha kallo.
Aisha Humaira ta yi rubutu mai tsawo a kaina a shafinta na cewa na fito na janye kalamaina a kanta akan bayanin da na yi, idan ba haka ba to ta bani sati ɗaya za a tura min sammaci a kotu, za mu haɗu a kotu. Aisha Humaira, ina so ki sani wannan rana nake buƙata, wannan rana nake nema. Yanzu ne gaskiya za ta yi halinta, yanzu ne za a gane tsakanina da ni da ku da ke da mijinki, waye ya zalunci wani, waye ya zalunci wani. I repeat. Aisha Humaira, kafin mu je kotu bari na fara yin wannan bidiyo ki gani, ba mamaki ko kin manta. Idan kin manta ni ban manta ba. Kuma ina so ki sani kotun nan da za a jefa har da Qur'ani zai yi halinsa a ciki. Ma'ana duk abin da zan faɗa a gurin da abin da zaki faɗa da abin da mijinkin zai faɗa, na tabbata za mu ci Qur'ani tunda mu musulmai ne. Jama'a, Aisha Humaira ga nan rubutu ta yi dogon rubutu mai tsayi a kaina na cewa na daɗe ina cin mutuncinsu. So wannan karan ba za ta haƙura ba, wannan karan ba za su haƙura ba, za su kai ƙarata kotu. Sun bani sati ɗaya na fito na janye. Na janye me? Cuta ta da kuka yi? Ke baki san kin manta da cewa da ke da mijinki ku kuka ɓata min suna a Maiduguri ban isa na je taro ba? Duk inda na je nuna ni, duk inda na je nuna ni ake yi cewa ga wannan azzalumin da ya ci kuɗin wata mata da marayu. Ai bari na gaya miki wata magana ki ji. Ke abin da ni na fito na faɗa a kanki shine ya yi miki zafi. To ni yau shekara 3 kenan ko da yin wannan abin. To har yau da wannan abin da kuka min da shi nake kwana, da shi nake tashi. Aisha Humaira, ina so ki sani da ke da Dauda Kahutu Rarara, wallahi tallahi kin ji na rantse da Allah, tsakanina da ni da ku ba iya kotun ba ne. Abin da yasa na faɗa haka, jama'a da Allah ku saurare ni. Ta fito ta yi magana wai cewa na ce akwai bidiyon da na yi da na ce wai a mijinta shi Dauda yana kai ta cikin maza, maza suna tattaɓa ta, wanda maganar ta ƙunshi abubuwa da yawa. Ƙwarai da gaske maganar ta ƙunshi abubuwa da yawa. Ga bidiyo nan, ai gashi nan, ku kalli bidiyon nan. Wannan ba cikin maza ba ne, gashi nan maza ne manya. Kuma wannan shugaban ƙasar Tinubu, Tinubu muharramin ki ne, mijinki ne, gashi ya baki hannu. A addinin musulunci halal ne wannan ko haramun ne? A social media na gani, ba zan yi magana ba. Wannan yaro mai wushirya da aka kama shi aka tura shi gidan yari kwanan nan a Kano, kina nufin shi ba taɓa wannan yar guda ɗayan yake yi ba, akan haka aka je aka rufe shi? Okay, saboda shi ba mutum ba ne ko kuma ku kun fi shiga ta? Shine kuma in dai mai wushirya zai taɓa mace a fito media a yi magana da ire-irensa, to kuma idan shi Tinubu ba mutum ba ne, idan Tinubu ya taɓa ki ba za mu fito mu yi magana ba? Wannan ba magana bace ba. Aisha Humaira, ke kika kira ni a waya, tunda ke dai baki isa ki aike ni ba wallahi. Tsakanina da ke a shekaru na yi miki nisa, tsakanina da ke ratan mata yawa. Kika kira ni a waya ina Maiduguri, kika ce Rarara ya baki umarni na je na muku bincike, dan lokacin muna zaman lafiya da ku, kuma ina ƙarƙashin ku tunda kun bani ciyaman na tatin tatin na Borno, rimi rimi kaman abin arziki. So Kika kira ni a waya kika ce min Rarara ya ce akwai wata mata tana buƙatar taimako, na je na bincika wannan matar da Allah shin gaskiya ne za ku taimaka mata. Kika tura min numban matar, idan na yi wa Aisha Humaira ƙarya Allah ya tsine min albarka, ke ma ki fito ki kare. Kika turo min numban matar, na je Hausari, kika ce matar tana Hausari, da na je Hausari matar ta kira ni ta ce ai ta koma main house ɗinsu ko a Bulunkutu. Na je na same ta, matar nan gani na da ta yi ta fara hawaye, ta fara kwalla. Na ce ta yi haƙuri da ni da abokina. Abokina ne shaida, yana nan abokin na, ko kotun aka je abokin na zai zo, matar ma za ta bayyana ai. Muka yi maganganu da matar cewa Rarara ne da Aisha Humaira suka tura ni akan halin da kike ciki da ƴaƴanki kuna shan wahala. Gaskiya ne? Ta ce wallahi gaskiya ne, ga ƴaƴan. Ta fito da su duka ƴaƴan mata ne, mata ne su huɗu. Ta ce min yanzu haka yau ɗin nan tun da gari ya waye ba su ci abinci ba. Da tana sana'ar gawayi, to sakamakon yau da kullum cin abinci sana'ar jarin ya zo ya karye. Yaran nan suna makaranta, duk ta cire su a makaranta. Na ce to insha Allahu zan yi iya ƙoƙari na kamar yadda suka tura ni gurinki, zan gaya musu sako.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ana ta yi wa Mai Wushirya dariya kan aurensa da 'yar guda ɗaya. A halin yanzu dai Idris Mai Wushirya ya koma ɗan kwamedi, inda kowa da kowa yake ɗauko maganganu yake ta yi a kansa, yanzu an koma yin kwamedi da shi. Idris Mai Wushiryan dai bayan da ya ji wuta ya sha wahala a hannun Abba El Mustapha a gurin 'yan sanso. To a halin yanzu kuma 'yan social media sun sako shi a gaba, inda suke ta tsokanansa suna mai dariya kan irin suburbuɗan da ya sha a hannun sanso. To a halin yanzu dai ana can ana ta rikici a masana'antar TikTok tun bayan da Mai Wushiryan ya wallafa wasu bidiyoyi inda yake kuka kan cewa an cuce shi, ba a kyauta masa ba abin da aka yi masa da shi da 'yar guda ɗaya. Saboda haka a halin yanzu ya ja Allah ya isa kuma bai yafe wa Abba El Mustapha ba. To masu sauraro, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin mutanen da suka yi magana akan TikTok ɗin, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Gaskiya a ce Ashiru Mai Wushirya, duk matan da yake tare da su 'yan fim da 'yan TikTok, a rasa wanda za a dankara mai ya aura sai wannan. Ba gwara ku zo a yi magana da iyayena ba a aura man ni ko Murja? Duk wanda aka aura a shirya ta haƙuri da shi. Yau wake aure shi ko maleji ne ki yi, amma batun a bashi yan guda ɗaya an san babu mutum a nan. Da Allah ina abin yake? Kowace in ta yaka aka ganta an san an gama ta ce, amma yar guda ɗaya ta zo wajen ma ganin ta za kamar yatsan kafafuwan mu dai ba da kalla masha Allah. Ba mu muka yi ta ba, Allah ne ya yi ta. Ba kyau matan ka halittar mutum, Allah na tuba, amma har ga Allah batun a bashi wannan wallahi bai taso ba. Gwara ni ko Murja. Da Allah mutane ku zaɓi zaɓin ku, da a bashi ni da a bashi Murja, wace ta dace? Yau masu son maganin ƙirji kuma ku zo ku ɗau lamba ta akan account na TikTok yadda na cikan nan, ku zo ku yi amfani da wannan maganin. Sojiri yake ki cikaki dam. Yauwa ba raini ko a biki ko a su.
Wai yau ga mai yan zuna wani da aure.
Ina yi bari na bari, kina ji na?
Bari na bari.
Kina ji na?
Kina ji?
Ina yi.
Ina yi bari na bari. To kin ga ya zama gaskiya ba? Amma dai gaskiya ki ringa mana biyayya, maganar Allah.
To Baba Umar.
Eh giya ba mutunci na ba ne.
Wallahi sai kin san.
Ai ko dai ka samu miji birkitacce.
Daidai da ita yake.
Za ki bari ya ƙara aure ko a'a?
Assalamu alaikum. Gani ya kori ji, ga munan a shago, farfajiyar shago na Hajiya Yar Umma gidan kamshi. Zan yi amfani da wannan dama wajen sanarwa duniya gayyata na taron biki na Mai Wushirya gindin gurmi dodon mata. Tare da kaduwa da koko in ce wadanniya, wanda ranar idan ya tabbata za ku ji ranar date din. Amma a yanzu muna gayyatar kowa. Yanzu an zo ciniki ne ko in ce sayayya na shirye-shiryen aure na gyaran amarya a shagon Yar Umma Collection da ke ƙwaryar garin Kano, a layin Ni'ima dab da Tahir, ƙwaryar garin Kano. Ku haska su ga duniya da farfajiyar cikin shago, ga hidima, ga kayan ado, ga kayan hanshi, ga kuma kayan ahalatu. Ya ka sauke ta.
Ai saboda su zo ita ma ta fi kamata ta shiga ta ga Amarya ce dole sai da ke.
Eh gaskiya ta taho wa
To assalamu alaikum jama'a, gurguje barkanmu da warhaka. Wanda kuka sani ni ne Ashir Idris Mai Wushirya kamar yadda kuka sani. Wasu abubuwan ne da suke ta faruwa na wannan sabgar tsakanina da yar guda ɗaya wacce muke videos na comedy da ita akan kuskuren da ya biyo kan layin aikin mu. Aka neme ni daga sansu, aka kira ni, aka ce min in je, dan ni ba kamo ni ma aka yi ba, aka ce in kai kaina. Na je na kai kaina. To an akan za a yi adalci, za a yi min sassauci saboda sun gani sun ce abin bai wani wannan ba, kawai dai za a dan gyara min ne, tunda na ga akwai wa'anda da dama sun yi wani abin da ya fi ma wannan din, kuma aka ɗaga musu kafa, ban ga an kai su wannan ba, aka wuce gurin aka yi. To amma ni na ban san me yasa ya haka ba. Dan haka wannan magana da ake ta maganar aure, wallahi ko lauyoyi na ba da wannan ɗinsu na amsa zan yi aure ba, saboda sun san bana so. Kawai saboda ni gaskiya ina na ji tsoro ne akan wannan kes ɗin, saboda an nuna za a min wannan, za a yi min abu wanda dai ba na tare da na an tozarta ni ko wani abu ba. To su kuma ƴan uwana abin da suke ta wannan, in ma aure zan yi, su me rayuwarsu? Kaf gidanmu ne ƙarami, ya za a ce za a yi min auren hukuma ko wani.